Insha Allah ina rubuta wasu littafi guda biyu yanzu. Na riga da na sake Sirrin Mallakan Mace, na sake yadda za ka yi hira da mace, yadda za ka koyi yadda za ka yi hira da mace, yadda za ka fahimci ka yi magana da mace ka ba ta dariya, dokokin soyayya, na sake wannan. In kana so ka ɗauki namba na a ƙasan hotona ka min magana, zan gaya maka tsarin yadda za ka siya a WhatsApp insha Allah. Littafin da ya rage guda biyu ne yanzu, insha Allah zan rubuta su. Yadda za ka dawo da tsohuwar budurwanka, ba wanda ta yaudare ka ba, because ba na ba da shawara ka dawo da macen da ta yaudare ka, don za ta ƙara yaudaranka kuma za ta kalle ka a matsayin wanda zuciyar shi ya saba da yaudara. Wanda kuka yi faɗa da ita, kuka jima ba ku yi magana ba, ba kuwa magana da ita, ko kuma wanda kuka rabu da ita haka kawai kana so ka dawo da ita. Ina rubuta hanyoyin da za ka bi ka dawo da ita, ina rubuta wannan littafin. Sannan ɗayan kuma, kar mace ta mai da kai aboki ba masoyi ba. Wato akwai kuna soyayya da mace, za ta iya ce maka a yi mutunci. Da zarar mace ta ce maka a yi mutunci, ta mai da kai ka zama abokinta, ta yi friendzone naka a turanci, kuma ba za ta yi soyayya da kai ba, ba ta taɓa kallon ka a matsayin masoyi ba. Za ta ringa kallon ka a matsayin mutumin da za ta ringa karɓan abun hannun shi, tana waya da kai, tana ɓata maka lokaci, amma ba ta son ka, kuma za ta auri wani, za ta ringa amfani da kai amma ba son ka take ba. To ina rubuta littafin kar haka ya faru da kai. Ina rubuta wani shi wannan littafin, kar mace ta mai da kai aboki, ta ce maka a yi mutunci, shi zai fito ƙarshen watan nan insha Allah. Ƙarshen watan nan, zuwa ƙarshen watan nan zai fito insha Allah. Allah sa mu dace.